Kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa a kan shirin safiya. Yanzu mun kai kan sashi na siyasa, inda za mu yi fira dangane da ababen da suka ƙunshi al'amarin siyasa na ƙasa a hali da ake cikin dai. A cikin studio na tare da manya guda biyu, ko kuwa wakilai na manyan jam'iyyun siyasa guda biyu. Kamar da kullum nake gaya muku, mun san muna da jam'iyyun siyasa more than biyu. Aha, kamar mu namu haka wanda yake ba mu dama, ko da yake shi muna kai ta mutu ya don ko mu party mu Ghana Freedom Party. But unfortunately we are on the ballot paper, ba vote mana ba.
Kun zama spoil ballot.
Ba yi wanda ya vote mana sha spoil shi kamar ya gane ko. Anyways, Allah ya sa mu dace. Amma dai mun sa akwai manyan jam'iyyun siyasa guda biyu, da NPP da kuma NDC. So a ɓangaren NDC, kusa da ni is Honorable Mualimu Dantata na the NDC. Honorable, ina kwana? Congratulations. Don ba mu yi fira kuma ba. Ba bayan election akwai dai wasu members ku na dai na ke kira dai na congratulating su, but na san dai kai dai ban samu na kira ka na congratulating ka ba.
Haka ga mu cikin gida. Da yake ka san wanga murnan ga na mutuka ne baki ɗaya, domin ka duba yadda results election na ya fito.
Kana nufin da ku da NPP ko?
Da mu da kowa da kowa, 'yan Ghana baki ɗaya. Ai dama kafin a je election mun gwada muku kamar election da za a yi ga tsakanin Ghanaians ne da NPP. Ba batun NDC da NPP kawai ba ne, domin hardship da Ghanaians ke go through da shi za a yi election. Gaskiya ko ya nuna so nuna mu duka ne.
Sannan kuma a ɓangaren NPP ina tare da wato Honorable Abdullahi Ali, wanda yake isa communication member ne na jam'iyyar NPP a Ayawaso East ko? Na'am. Honorable, ina kwana?
Alhamdulillah.
Ya komai da komai?
Gode ma Allah. Gode ma Allah.
Wai sun shock ku ko kuwa you saw it coming?
Issue da batun an shock mu, ni ban believe in that ba kuma.
Oh, so it means you saw it coming.
Election.
Because if you didn't, you are not shocked, it means you saw it coming.
We saw it coming because as a Democrat, za ka election is two things involved, whether you win or you lose the election.
But you are optimistic you are going to lose. You are going to win.
Win the election.
And so it means you are shocked, kenan.
I'm not shocked.
Ah, ban gane ba.
Eh, baka ganewa. Ka sa abin da yasa na ce ma I'm not shocked.
No.
Ka gan result nan, izan mu duka muka zama muka analyze result nan, mun san kamar apathy ina cikin.
But apathy is a form of vote.
It's a form of vote.
Yes, apathy. Idan mutanenka, because it happened to the NDC in 2016. Ka understand the same apathy na ne. Idan mutanenka suka ki su fito su vote maka, it means they don't believe in you.
Apathy 2016 in NDC, idan muka duba ya sunan shi, result trending nan ba 2016 208 har mu zo 2024. 2024, in zan ka duba 2020 election, John Dramani Mahama, result da ya samu, ya lose election 2020, 2020, 2024 ga same result ne. The only thing in the change shine 100,000 plus vote da ya samu. Kuma that 100,000 plus vote na an yi limited registration, yan and waɗanda suka samu 18 years sun zo sun register. Over almost to 50 500,000 newly registered voters sun zo cikin register. So out of this
Amma ka manta da register na, the last time it was updated, it means akwai names da yawan da yake man ga update ma sun fita cikin da yake ba su cikin.
Sai ka duba, sai ka duba.
Well, it's 4 years. In 2020. Okay, 2020, cikin 2020 no aka yi register na, aka compile register na. In ka tuna, 2020 aka compile register na. Okay, fast forward 4 years later, aka zo aka ƙara almost 1 million names a cikin. Inda bai fi haka kaɗan ma ba. I think ya fi 1 million kaɗan ko da 1 million. Mu ce 1 million ko aka ƙara, because it was 17 million.
Yanzu Point something.
yanzu 18 million. Okay, amma kada ka manta da 2020 na ran 2020 no aka yi sabon register. So 4 years later, tambayi kanka, duba yadda ake
Mutane nawa za su mutu? Mutane nawa za su mutu?
Mutane nawa suka taɓa cikin garin ka? Ka understand? So I don't think wannan calculation da kuke yi, one way or the other kuma you guys are getting it.
Hajj Amir. Hajj Amir.
But we are not getting That's the fact.
No, honorable.
Is muka analyze. That's the fact. 2020, John Dramani Mahama ya samu 600 6 million plus vote. He lose election with different five almost 500 plus, 500,000 plus vote.
No, that's 2020.
2020.
No.
She same 2024, she mun vote mu ya drastically down, ya sunan shi go down, ya reduce Drastically to 4 million.
Ya reduce, no. To 4 million.
Amma shi vote shi na ina cikin along that same line 6 million only.
Six 6 million.
Abin da ya kara kan vote, because last time ya samu kamar 6.3 ko some, yeah, this time ya samu 6.4. So it means something went wrong in our own party internally ne issue mu. It's not like kamar yadda suke
So you are expecting wayan mutanen kunda na apathy nan da shi kuna expect kamar su je su jefa ma NDC kuriya ne koya?
No, we are not expecting that.
Exactly.
But we are expecting at least Kagan
So when you are losing an election, you should expect your own people su zama gida, ba za su vote ba.
Issue, That's the correct wannan na support one.
That's how you lose an election. Yeah, that's how you lose an election.
Because if your people fail to come out to vote for you, almost you are going to lose.
Exactly. Apart from the swing voters na wayanda yake su change at any point in time, su ba su da party.
And 2024, swing voters, floating voters, they didn't vote at all.
Da 2024 na kama
2024, they floating voters but to vote at all, because let me tell you, for them an tun tarnish image in Dr.
na
Bawumia. An bar sun san kaman Bawumia is a liar, Bawumia is this, Bawumia. Amma su kuma suna duban John Dramani Mahama is not an alternative. Floating vote, yes, John Mahama is not an alternative.
Amma Kariyan da ya karu kadan nan fa, because there have been instances, ban son conversation na ya je wurin da because an gama da issues wanga issues ga.
inda inda Issue ne ke na yi 20 2023 an yi new voter register.
Na
NDC sun register.
Yeah, sun register.
2024 kuma before election an yi limited.
And that is abin da nake son ka understand ne, wannan number da shi kake expecting nan, because yanzu hakan ga according to EC, wai mutane kamar 11 million, close to 12 million suka vote, ka understand, out of that 18 million, according to EC nan, ka understand.
Sun register. That's the Fact.
But kada ka manta, 4 years na is a long time oh. Ka understand magana, 4 years is actually a long time For duba a garin ga wani jakpa ne ba yi garin ga ba, ko ba gane magana na ba?
No problem. Amma an zo kuma da yawa kuma
Sun zo sun vote, okay, yeah, NPP ba.
Da both NPP and NDC.
A ba mu da kuɗin flight mu komo. Wanda daga kanshi da kira bai batun komowa. A kai da ka daga kanka da kyar cikin wanga gwamnati na donga na daga komo ka vote.
Wai an zo an vote, so shi kenan.
Sai dai irin wayanda suke dama comfortable.
Well, I think abin da mu duka muka yarda ko muka amince kan shine apathy kuma is a form of vote. Ka understand I don in mutane ka suka ki su vote, it mean don bai zuwa ya je vote ma opponent ka. Exactly. Allah ya sa mu dace. So shi yayi one side yana sai in suka win yana nan, in ba win kuma shi. Anyways, shi da ka yi wani magana quickly in ka before we start our topics in
Eh, abun da gani ne abun da nake gani ne, Hajj, duk wani abun da NPP suke faɗi game da a ba su mutanen su ne ba su fita ba yasa suka lose, wane ne da wane ne, clearly kaman ba su yi ready su accept kaman Ghanaians su yi fushi da su ba ne. Abun da problem nan duka kenan. Duba, the fact of the matter is that election ga da aka yi da defeating da NPP suka samu ga ba a taɓa yin shi cikin Ghana gaba. Da muke magana ga parliament kawai muna da two third.
Eh, amma still magana shi ne ji magana sai ba vote ba.
Wanga duka Haji, 2016 ka ce mai 2016 ya faru kan mu.
Malam, idan mutane 50 za su vote. Amma wai ka duba numbers.
san akwai Wani na ban vote ma NDC ba, na yi fushi da party na, ban vote, kuma ban yarda vote ma NPP, so na zauna gida. Wannan another form of voting ne.
Haka nan ne.
Da muke campaign muka matsa mutum, oh, masa vote, ya ce a this year shi bai vote, sai mu ce alhamdulillah, domin one disappointed NPP supporter ne ya yi ya ce bai zuwan nan.
Vote ma NPP.
So Hajj, bar wannan magana, su dai su accept su lose election kamar yadda leadership su suka form committee a bincike abin da ya faru.
Ai kuma kun form committee 2016.
Sai na ce su yi shi haka nan, sai su duba yadda za su yi su build party nan. Committee na muka form na ya taimake mu, shi ya kawo mu power yau da irin victory da ba taɓa yi ba. Wannan committee ya taimake mu, sai sa su ma ai wannan suka gani, su ma suka quickly su ma suka kafa committee ya taimaka musu su iya su rebuild party su. Sai sa wannan ba wani abu mamaki.
So bari fara da kai. John Dramani Mahama ya fito da manya-manyan wai security capos jiya. Akwai suna nake guda huɗu da suka fito, da shi coordinator da advisor da shugaban NIB Kobi Imani, dukkanin su sun fito. What do you make of that?
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai muna ma Allah godiya. Yau kuma kamar kullum muna isar da gaisuwa mai ɗumbin yawa zuwa ga su masu kallo da saurare mu a faɗin duniya baki ɗaya. Muna isar da gaisuwa mai ɗumbin yawa zuwa ga His Excellency the President of the Republic of Ghana, John Dramani Mahama, the Commander in Chief of the Ghana Armed Forces. Muna mai barka da safiya duk inda yake, muna gaishe shi. Sannan muna isar da gaisuwa zuwa ga leadership mu na NDC, musamman ma Zongo Caucus, tun daga kan Alhaji Kuliyonga da sauran mataimakansa baki ɗaya. Muna isar da gaisuwa zuwa da kowa da kowa. Hajj, appointment da John Dramani Mahama ya yi jiya game da ainihin security leadership, ko kuma ake kiran shi shugabanni wayanda za su kula da lamarin security na kasa, da National Security Coordinator da NIB boss da sauransu dai, su fudu jiya. Ina jin wayannan mutane ba baki ba ne cikin system, balle in ka kira Kofi Boakye da yake aikin da ya yi last, ya head Ashanti Region as commander da sauransu, kuma kowa ya ga irin ƙoƙari da yadda ya tafiyar da ayyukan shi cikin garin ga. Sannan ka je ka duba kuma ainihin Bani ko Bani zan ce Bani kiransu. Shi ma lokacin Atta Mills is one of the people da suka kula da lamarin security garin ga. Yan waye mu duka dai wayanda aka kira mutane ne wayanda ban ji so far dai, ban ji wanda ya ce kaman ba su dace da aikin da aka sa su su yi ko ake son su yi ba. So kan haka muna yaba ma His Excellency John Dramani Mahama, muna kuma mai fatan alheri. Sauran appointments da yake so yake shirin yi, Allah ya sa ya appoint mutanen da wani bai iya fito ya raise wani fingers kansu cewa ba su dace ba ko kuma suna da wani issue ko wani abu makamancin haka. Sai sa appointment da ya yi jiya na batun security is very very welcoming. Muna murna ƙwarai, muna kuma fatan irin hope da Ghanaians suke da shi kan ainihin wayan ga appointees ga, Allah Ubangiji ya sa su iya su cika ma mutanen Ghana alkawalinsu. In ka duba kafin ma ya yi appointment shekaran jiya ranar Talata da ya je Upper East, da ya je Bawku, ya gwada kaman yana shirye-shirye na appoint wayanda za su kula da lamarin security. Saboda shi muna expect wani abu haka nan jiya da kuma nan zuwa a ce ƙarshen mako muna expect sauran defense minister, interior da sauransu, domin ya gwada kamar bakon gan Allah yadda ya yi wa'annan appointments nan su taimaka yadda za a yi, musamman ma batun Bawku yana cikin ran shi ƙwarai. Ya kuma ainihin tafi wurin. Ka duba, one week after swearing in ya iya ya shiga wurin guda wasu security appointment da sauransu. Ya forgo duk wayannan security threat da menene, ya iya shiga ya je fira da mutane, bari suka fahimci kamar duk abun da za a yi Bawku ya samu ci gaba shi dai in akwai zaman lafiya. So kan haka ya kira da babban murya su yi haƙuri, a aji makamai, a duba yadda za a zauna a daidaita al'amura. Da ya fita wurin ya kuma shiga Nalerigu North East kenan, ya je meet Nayiri, babban sarki kenan na Mamprusi baki ɗaya. Shi kuma ya yi fira da shi, ya bari ya tabbatar mai da cewa abun da yake buƙata ne zaman lafiyan gari. To zaman lafiyan garin kuma bai yiwuwa shi da mutanen garin shi mutanen garin su yi niyya, domin ko me je yi, in dai ba su yi willing kaman suna son a zauna lafiya ba, yi a samu zaman lafiyan nan. Sai sa ya kira da babban murya ya ce je security je appoint heads of various securities nan, su za su taimaka yadda za a yi abubuwan da ya kamata a yi a samu zaman lafiya garin nan, sannan a samu ci gaba, a samu walwala, kowa ya iya enjoy abun da ya kamata ya enjoy. Domin ka duba yau halin da mutanen mu muke ciki, mutanen Bawku, gaskiya hali ne na damuwa sosai. Domin mutum kana akwai inda kake tsaye, Hajji Amin, in ka ba ka bar nan ka tina, ba ka bar nan ka shiga nan, businesses bai move, sana'an mutane ya mutu. So in dai ba an samu haƙuri da juna aka yi aka samu aka daidaita wanga al'amari ba, ba yanda za a yi mu samu ci gaba. Domin ka duba ainihin development ma na garin da kanshi, shekara wurin 8 ga ko shekara nawa da muke wanga abu gudan ga, wannan development duka ya gagare mu. Ka gane ko? Shi yasa appointment da yi da kuma niyan da yake da shi game da Neman zaman lafiyan Bawku da sauran wuraren da akwai irin wayannan ƙananan tashi hankali duka, shi da wanga security appointment za a achieve shi. Shi yasa muna kira, muna wish sauran appointment da je ta fuskan security, Allah ya sa ya appoint waɗanda za su taimaka mai niyan da yake da shi na neman zaman lafiyan Ghana baki ɗaya, musamman ma garin mu Bawku, neman zaman lafiyar shi da ci gaban al'umman garin da ya zamo mai kaman first abun da ke cikin zuciyar shi. Muna fatan waɗanda je appoint nan duka su zo da wannan interest nan, ya so a taimaka mai a iya a samu ci gaba cikin ainihin matsalolin da ake fuskanta na Bawku, a samu saukin shi, inda kuma ake da ƙananan fitintinu irin haka nan a iya a taushe shi da wannan appointment da je nan. Muna fatan Allah sa iya samu waɗanda za su taimaka mai a yi haka. Muna wannan fata.
Honorable, may come make of the appointments in
Yeah, firstly, ina so gaida mutanen constituency na Ayawaso East da kuma tun executives har zuwa police station executives har zuwa kuma sympathizers mu da followers mu at the grassroots level, da kuma shi opposition leader mu wanda yake Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, ya je umura, Allah kuma ya karɓi ibadun shi. Kuma ina da strong belief roƙon Allah da zai yi ko ya haka ya sa addu'a yadda za a yi mu samu ci gaba mai kyau a cikin Ghana, mulkin wayan ga mutane ya lema. To, batun appointment da shi His Excellency President John Dramani Mahama ya yi, ni dai ban yi mamaki ba, saboda izan katanye ni muka yi aiki, izan amfani ko riba ya zo, ya kamata ni kuma in samu percentage na. To, abinda John Dramani Mahama ya yi kenan. Ban da issue kan ya sunan shi appointment na, because I'm not in that capacity to show kun gwada mai waɗanda ya cancanci ya appoint. Amma issue na ne shi Kofi Boakye. Kofi Boakye dai, kamar yadda shi Honorable ya faɗi, kowa ya san shi cikin Ghana ga, kuma kowa ya san recording shi. Kofi Boakye ba wai
Shi na Ashanti Region, I think ya taka rawan gani wurin.
Taka rawan gani na Ashanti Region me yi wurin wayan da wannan yake muna batun security is very important. Yau muka duba ƙasar mu Ghana, muna enjoy peace. Sauran garuruka, European countries, American da sauransu, sometimes in da yi maganan peace, zaman lafiyan duniya, ka ji an cite Ghana as an example. Amma very disappointing and it's going to be a worrisome, ya sunan shi, situation a ce someone like Kofi Boakye ina lead security one apparatus mu in Ghana.
Ba ba Ghana ba, at the presidency.
In ka duba At the presidency, amma at the end of the day, is aka choose, aka appoint, ya sunan shi, interior minister ko defense minister, that particular minister ko ministry na cannot take decision without the input of someone like Kofi Boakye, because she need security, ya sunan shi, coordinator ko
Do you have a problem with Kofi Boakye?
I don't have a problem.
No, I'm not talking about personal.
Personal, no.
His inclusion.
Yes, his record. Some Kofi Boakye, muka duba somewhere 20, 2008 going, issue da ya faru batun MV Benjamin ina kan social media, mu duka mun sani batun cocaine. Our government ya set committee, Georgina Woods, former chief justice, aka set committee about this particular Kofi Boakye. Who is Kofi Boakye? Kofi Boakye yau tag Ghana wanda yake miyagun mutane, in suna cikin unguwan kuma ba ku samun zaman lafiya. Boys in Kofi Boakye, ba wai allegation ba, is a fact. Kuma mun gani after election ga an kare election peacefully. Opposition ko opponent, it's not easy to lose an election. It's not easy to lose an election, balle ma as incumbent to lose an election early, tun ba kare compile, collate result ba, ka fito ka, ya suna shi, accept defeat. Dr. Bawumia did that.
Amma ya yi ne don ya tsare mutuncin shi, don bai yi ba, kunyan da ke zuwa na ba kunyan wasa ba ne.
Ba kunya.
So, a cika da 1.5 million vote, bayan ka zo ka
Ba in gaya maka
1.8.
Ina zuwa.
1.8 million vote, bayan ka zo ka yi takaman cewa ka yi yawo 260 million constituencies.
Ba wai ba mu revisit that issue ba, mu deal with Kofi Boakye.
No.
That issue mu revisit.
No, ka ce it's not an issue, ya zo ya accept. Na ce kamar that thing na yayi ma kanshi ne don ya tsare mutuncin kansa.
Yayi ma
kuma mutane ba su masa ba. Ai, ba sa
yayi ma peace, yayi saboda zaman lafiyan ƙasar Ghana ne, saboda as politician, in da ka shiga politics, batun mutunci ba shi. In da ka shiga politics, inda batun mutunci ne.
So kana ce Politicians ba su da mutunci kenan?
Ban ce politicians ba su da mutunci ba, amma abin da yake Eh, abin da yake na batun kunya duka ba shi.
Eh, to kace batun mutunci.
Politician da aka samu someone like Joshua Akamba, babban soja ne, because of politics ya zama kan streets, ya haza hannun shi ina jan duwawun shi ƙasa because of politics. Babban mutum ne, ina kunyan na wurin nan? Politics ne da aka samu someone like Alhaji Sinari, saboda politics shi da danwan shi suna saya kan layi safu su yi Allahu Akbar, saboda politics ya zo e allege danwan shi nan na cin pluto, ina shan giya. Ina kunya wurin nan? So Politics.
Politics na bari ba ya kan stage yayi rawa wannan.
That's politics. Rawa dai ba she politics ba, kowa na rawa, amarya da ango ba su rawa. Politics, yau kana zamnin gan ka ji daɗin ka, wani abu na murna ya zo maka, ai ka tashi ka taka rawa, ka fahimci? So Kofi Boakye is not a new person for us. Mun san kuma is not coming to do something extraordinary when it comes to security. Akwai reason why aka kawo Kofi Boakye. Kofi Boakye an san shi da lam expert ne when it comes to issues of cocaine, expert ne.
Jika.
Ba in ji ni ban, fact ne. Kai ka check who is Kofi Boakye, kai ka check.
Mu dai Kofi Boakye da mu muka sani shine former police commander Ashanti Region, kuma kowa ya ga yadda ya discipline mutane daga Ashanti Region. That is the Kofi Boakye da mu muka sani, amma in ji ka, communication member Na NPP.
na NPP. In ka bari refer back to 20 bari refer ka.
Ayawaso East, Abdullahi Ali, ka ce an fi sanin Kofi Boakye da harkan cocaine, in ji ka. Mu da Kofi Boakye da muka sani shine wancan.
I'll be very glad if you revisit this Yasunan issue, ACP Kofi Boakye to be prosecuted.
No.
I'm publishing shi 29 September 2006. You can just maybe
Ba dai wani ya rubuta article shi ba ko?
Ba article ba ne. This is a publication. Kuma sometimes article, it comes in two forms. Whether is a point of view of the writer, ko writer nan ina zana non-fictional incident about the subject matter. Ka understand? So maybe wani ya zo yana zana article, maybe point of view shi ne. For that one nan ba ya a use shi as evidence. Amma if the person is writing a non-fictional, ya sunan shi, matter, non-fictional about the subject matter na, for that one you can apply it as an evidence.
But are you aware of the issues and discipline da Kofi Boakye ya kawo a Ashanti Region a regime sa na the police commander there?
One discipline.
Kana da aware issues?
I'm not one discipline.
Akwai issue, akwai, there's this musician da ya je yana shan taba a public da dukkanin su ya bari aka discipline musician nan da kanshi ya zo ce gaskiya Kofi Boakye ya bari na yi zafi sosai. There are issues muna samu a ce kamar an ja an kakashe armed robbers da makamanci, an kama armed robbers da makamanci su duka dai a regime Kofi Boakye. Like, you are aware of those ones nan kuma?
I'm not aware. I'm not aware. So you can just let me be aware of it. I'm a new what I'm aware is
But you are not you are not you are not aware kama Kwaw Kese da aka san shi da Abodam, da wasu time da kuma si ya je yana shan taba, tabar wi in public, ya ke ce mai Kofi Boakye ya bari aka kama shi, aka kai shi police custody. Like, you are not aware of that issue?
I'm not aware because yanzu akan ga at the end of the day ka kama musician, ordinary people who are not stars suna shan weed publicly Kumasi during his regime.
Okay, good.
I'm coming, let me make my point.
The celebrity wannan waye ya yi more abin nan?
Let me, Let me make my point.
No.
Akwai abin da sometimes akwai action da mutum ke take because of media, Kuma because of the prominence in that action. Akwai if you want to instill discipline in people, candidly, kana son ka yi gaskiya ka instill discipline in the society, the first thing to do is the ordinary people. Celebrity, in ka kama shi da we, no matter what, ya zo kan media an ce wani kaza ya discipline wani kaza. Ordinary people, yawan ana neman miya ghettos waɗanda suke da tag. Kumasi ne. It was during his time. Kumasi ne. Me yasa wannan nan bai iya ya eradicate shi?
But I'm saying that mu wanda muka sani shine Kofi Boakye ya zo ya discipline wa'anga mutane, har mutane ya zo zama term aka ce kama aka ce ma Kofi Boakye na zuwa, shi kowa na steady.
She ga She gashi nan kuma ba as a
Yanzu yana ban mamaki as a politician da kake follow issue, da kake kawo wanga zattutuka, and this simple issues sun ga ka ce kamar you are not aware, and one way or the other it could be kamar maybe you are not being frank to yourself. Can understand that.
I'm 100% being frank to myself. I'm 100% being frank to the viewers. Issue na ni gashi nan, you can go through whether ba article ba ne.
No problem. Honorable, kana da wani rebuttal on that? So we go to the issue of LGBTQ now.
Alhamdulillah, ba mu expect.
No, just 2 or 3 minutes.
Na ce ba Ba mu expect dan uwana Abdullahi ya yaba da abun da John Dramani Mahama yake yi.
Kamar ya?
Ko ya kaza take Ko ya kaza Ko ya kaza ta yi rawa, bai ba shi ruwa shawa.
Ba yana da sokaci. ya make points shi.
Abun da ya faɗi haka nan ne, ra'ayin shi ne, gaskiya ne. Kamar yadda ka ta Kofi Boakye, tun da aka ɗauke shi police bai taɓa yin abun kirki ba. Tun da aka ɗauke shi police har ya retire, in ji Abdullahi. Abun da shi ya sani ne miyagun ayyuka kawai Kofi Boakye ya iya. So opinion shi ne, yana da hanyar ya express, kuma ba wanda ya isa ya hana shi express opinion shi. Shi dai in yayi maganganun da bai dace da shi da ainihin Kofi Boakye ya ga kamar wanga abun da ya deform mai defamation of character, ya yi suing shi ko ya take one action on him. Amma yana da hanyar faɗi abun da ran shi ke so. Sai sa ba mu da problem ba. Ran da kuma muke expect NPP su yi murna da appointment da John Dramani Mahama yi, domin shi John Dramani Mahama da kanshi.
Ko me shi bai cancanci ba. Ko me shi bai cancanci ba?
Na ce a
Saboda don mun san issues sun appointments sun abin nan, sometimes na in an zo an ce kamar yadda cikin maganar shi farko ya faɗi, in ka taimaka wa party, party yanzu ya kamata party shi ma ya yi mai ya rewardin ka ko wani abu haka, ka understand that. On that note na, in dai an kawo wanda yake koda mai shi bai cancanci ba, aka san wannan an san shi a baya ga shi yanda yake, aka kawo shi, ba wanda ya yi sa ya magana ba.
Shi sa na tambaya, baka ji ba maganan da na yi, na ce kowane appointment da John Dramani Mahama je yi, ba mu expect NPP su yi murna da shi, domin John Dramani Mahama da kanshi ba su so shi wurin ba, balle wanda zai zo ya appoint ya mai aiki. Shi sa na ce ra'ayin shi yake gwada game da Kofi Boakye, yana da hanyar kuma ya yi. So ba wannan dispute abun da ya faɗi ba ne, yana da hanyar ya yi. Mu kuma ba mu expect wani abu different from abun da suke yin ga, ka gane? Kuma it's too early, it's early days. Yau hakan ga John Dramani Mahama na da appointment more than 2000 yayi, sai ya appoint only 7 ko 8, kun fara kuwa kai, sai kuna da aiki kenan.
Honorable, mu duba ko kana da rebuttal, shi mu je kan issue LGBTQ ne.
Eh, batun issue da yake ce wai ra'ayi, seriously, as communicator, I don't think ka zo kan serious, ya sunan shi, a TV station like Baina ka zo ka faɗi ra'ayinka. Magana da nake faɗiwa ba ra'ayi nake faɗiwa ba. Kofi Boakye ban san shi ba, bai san ni ba, ko maybe na ce ni na san shi because of, ya sunan shi, matsayin shi ƙasar Ghana, amma shi bai san ni ba. Ban yanzu nan gan zo defame shi. Just go back, phone na hannunka, social media viewers mu, just type ACP Kofi Boakye to be prosecuted, 29 September 2006. All the details, I'm coming, all the details are there to read, to know who this person is. Aside from that, mu duka mun san WikiLeaks, mu duka mun san WikiLeaks. Ba WikiLeaks ba in ce media domain ko wani institution Ghana bane, balle a ce maybe wani political party Ghana eje ba su kuɗi su defame Kofi Boakye ba. Go and look at what they did 20 12 September 2011 under the regime of NDC ni WikiLeaks, Kofi Boakye owns cocaine dossier. Gashi nan, you can go through.
To see whether ni opinion na ni nike fadiwa on Kofi Boakye ko maganan da mutane suka yi, both national and international, about this appointee of John Dramani Mahama. I don't care about his appointment. Amma at the end of the day, if you do wrong as opposition, I have the right to oppose it. If you do right, I have the right to also come and what? Recommend you. At the end of the day, John Dramani Mahama ya yi ƙoƙari, ko at the end of the day, abinda John Dramani Mahama ya yi ba daidai ba ne. We are going to be a very, ya sunan shi, responsible opposition. Ba mu zuwa mu oppose with propaganda because of people to elect mu, even though Ghanaians, if you are telling
So you are saying that the NDC opposed with propaganda and then the Ghanaians suka election su.
Ghanaians, John Mahama shi ya san Ghanaians ai ya ce Ghanaians.
Isa kace kamar the victory NDC in the last election singa was
Kuma ga shi nan ba mu kai ko ina ba, kamar yadda babba yaya ne faɗi, abin ya expose. If you are not in the canoe, you never know what is happening on the sea. Gashi nan ya happen ai, ba mu je gaba. So ni, so I'm telling you, so I'm telling you, I'm telling you, ba opinion na bane about Kofi Boakye.
No, so, no, ina zuwa. So kace kama
Wiki ina zuwa, kwantar da hankali, one seconds.
Ah, bari magana, na yi magana, bari ina zuwa, yankuri, yankuri, bari magana.
Sama. Kace kamar Ghanaians sun vote ma John Dramani Mahama saboda propaganda. Ya ja sai yana ta propaganda, opposition suka yi, shine they came into power. So wanne propaganda ne?
Menene propaganda da John Dramani Mahama yi?
No.
Number one, John Dramani Mahama as then opposition leader, ko ce flag bearer candidate in NDC, ya promise Ghanaians, ya ce musu kama in izan ya zo as president, free education is going to continue, which is very laudable. We all want that to continue, but ba sai a wurin nan ba, an bari mutane sun san kamar an ba su kuɗi, headmasters da ba kuɗi directly su je ama sama, su je su sai kaya abinci su kawo maya sunan shi student su ci. One is a propaganda. Na ce yankuri, jot down, it's a political gimmick, political gimmick ne wannan nan. Secondly, an promise kamar private schools, SS private schools.
How many days John Dramani Mahama ya zo ya zo into office?
Ya yi wani Abaici in ka ya yi wani abaici, ba batun days ba, ko da one day ne aka ce alaman ƙarfi yana ga mai jiki.
As it stands now, ba Minister of Education. I hope you are aware of that. Yanzu ina zuwa.
At that time, No, at that
As it stands, ka san ba Minister of Education.
At that time na sani. At that time
Yanzu haka da assistance ba Director of Ghana Education Service. Yanzu hakan ga na wanda John Mahama ya kawo shi da zai aiki da shi.
A'a, ina zuwa. Yanzu haka akwai director of Ghana Education.
Na John Mahama da ya aiki da shi with the Minister of Education da No.
A'a, bari gaya ma. Yanzu hakan ganga akwai director of, ya sunan shi, because currently muna da director.
Ghana Education Service. No. Akwai.
Director da maybe in ce from Bai resign ba until ya resign.
previous government. Yes, amma ka san wannan gwamnati, wannan Minister of Education shi zai zo ya aiki da shi, ko ba haka ba?
So, ina ne yana
Mai yiwuwa ma a sake shi.
Mai yiwuwa kuma.
Isa So I don't think with that point na ni a gani na baka da point.
Amma yanzu haka currently Ah, yes.
In the sense that me shi bai kai 2 weeks office ba. Wannan ma'aikatan na ma na ilimi da kanshi, ka understand that ma'aikatar ilimin da kanshi ba ma tabo wurin nan ba, kuma ka ce ya zo ya yi maganiyarsu magana kuma bai cika wani alkawarin ba.
Ina zuwa.
Ba tabo ma wannan ma'aikata ba.
Ina zuwa.
So ina ga baka da point.
4 years. Ina 4 years.
Na.
4 years da mu ai.
Na.
Ya yi wani abaici, shi nake gaya ma, in kana da magana kurjot.
Menene
Alaman mai ƙarfi ina ga mai jiki. Viewers mu su sun understand abin da nake faɗi ma, whether ina da point, ban da point, maybe kima view ka kenan. Amma viewers mu sun understand alaman mai ƙarfi ina ga mai jiki. Eh, magana na kenan. In dai kaga mai ƙarfi, ana nima a ce mai ƙarfi duka.
To mutum ya zo office 14 days, don Allah.
Shi ne na tunga na yi ma Na yi ma komi Yanzu the only thing under education, the only thing that we don't have is a minister and his deputy.
Ma'aikatan ilimi. Sai ka ce kamar Bai gaskiya ba. No.
Aside from that, akwai institutional bodies da suke run educational affairs in Ghana ga kuma har yau suna aiki.
Ka san issue free SHS gama, akwai free SHS secretariat ma da kanshi yana nan.
Kuma CEO shi ina aiki.
Ina nan.
Kuma duk Ina zuwa, yana yi ma
Yana mawa aiki.
Yes,
government, yana yi ma government of Ghana aiki.
Of Ghana.
So So mai yiwa a zo a tabo wurin duka.
Government of Ghana. Ka san issue CEO, Ka san issue CEO
Ba batun shi. mun ji
Eh.
is different from ministerial.
Amma it's politically, amma it's politically
Go back. Ina zuwa. Is politically, amma different from minister.
It's political.
CEOs da ka ga appoint so far, CEOs nawa aka appoint?
Minister uku aka Minister kan minister ma uku.
Ya a ba batun ministerial. Ya kuri. CEOs uku.
Hajj.
No.
CEOs biyu aka appoint so far.
No. Ita bauyan Allah nan.
Da shi Malam Lutu da aka appoint jiya. Biyun ganga duka CEOs nan da kan suka honorably resigned. Izan ka duba former CEO NLA, Honorable Samuel Oku, cikin resignation letter shi, in ka read ka understand something.
Amma ni da kai duka mun san kamar Sami Oku ko bai retire ba ya fita wurin. Ni da kai duka mun san.
Amma CEO shi nake gaya ma.
Shi ne nake ce kamar ba ta shi ba tukuna.
Kayan kamar haka.
In da ka yi makanka gaskiya, ka san kamar Sami Oku In bai resign ma ko bai resign ma ba, Ya fita wurin.
Na'am. Eh, ya fita wurin. You cannot sack him. You cannot sack him.
Aba.
You cannot sack him. CEO.
Na'am.
Hajji Amir, gaskiya I'm not surprised da yadda dan uwana ya ɗauki abun ga da zafi, domin in yau ya ce muna kamar maganan da Wicked League ya yi magana ne da ba shakka ciki, dole ne a yarda da shi. Wicked League ga the same ya gwada muna kamar Nana Akufo Addo in gari ya waye da safe wi yake sha, hayaki ya cika gidan shi, inji Nana, inji Wicked League ga no. The same Wicked League ne gwada muna kamar wani Nana Akufo Addo ya kashe mijin Rebecca, abokin shi ya auri Rebecca, inji Wicked League. Gaskiya ne ko? Mu ɗauke shi da muhimmanci, mu yadda gaskiya ne. So kuna muna magana, ku bar mu yi maganan da farko dai masu sauraren mu da kallon mu ba mun fi su bane, ba mun fi su bane. Sa'a ne ko kuma mu ce ɗaukaka ne ko kuma wani abu ne, girma Allah ne ba mu sa mu zo mu faɗi su ji, amma ba mun fi su hankali bane. So muna magana, mu san maganan da muke yi. Duba, yau kana ce wai John Dramani Mahama ya yaudari mutane ne, a ce wai an continue free SHS ko kuma an bari a san abun ga headmaster su sai abinci su ba yaran su. Hajj, before Nana Akufo-Addo ya zo ya kawo Haka nan yake before a zo power, before su zo before su zo.
wannan zance ya ce ya ya ba headmaster Wannan zance ya yi.
Na ce before su zo su kawo buffer stock, su tura abincin yaran secondary school and the buffer stock, ya ake ciyar da yaran nan? Headmasters da sauransu suke sai abinci suke kaiwa school.
Ai lokacin yaran na biyan.
Shi nake gwada ma, in John Dramani Mahama ya ce mun cire Ya ce ba mun cire buffer stock.
Don yaran na biya cikin accounting school. But this time around na ba wani accounting school bari ta biya ja cire a ci a siyo abinci. It is the gwamnati ke ba da abinci direct.
Sai na ce ba Gwamnatin da ke ba buffer stock kuɗi ya sai abinci ya ba school da ke Bimbilla da school da ke Bawku, sai the same gwamnati ya ce na allocate kuɗin nan ba headmaster ya shiga cikin kasuwan Bawku ya sai abinci ya boost economy Bawku. Yau muna magana ga buffer stock, mutum na ana ɗaukan shinkafa daga Ejura ko a ɗauko wake daga Ejura a kawo Accra, sannan a ɗauki a koma da shi a ciyar da sukuran a Ejura da Ashanti Region. Sai gwamnati ya ce in na zo ni ban yin shi haka, na bari na decentralizing shi, kowane secondary school kuɗin da ake ba buffer stock nan in ba school nan su sai ma yaran su abinci. Menene laifin shi? Sai ka ce ƙarya yake yi, ya yaudari mutane ne. Da muke magana ba minister of ed, ba kowa, amma ka tun ce wai ma mutane ƙarya, an ce ya ce ya ƙara private school. Bari a kare mana, ba a sa ba tukunna kai magana. Da muke magana da budgeting da yau yau hakan na budgeting da ake amfani da shi daga yau har zuwa March, NPP suka read wannan budget.
Bari mu duba the issue of the LGBT plus,
Gwamnatin John Dramani Mahama she ya form gwamnatin shi ya kare, je zo ya read budgeting shi da je tafiya wurin ne. In baka ji abubuwan da za a yi ba, sai ka ce kamar an yaudari mutane. Amma ba ka iya ka zo ba ministry, ba minister, ba komi, ka fara kuwawa an yaudari mutane. Ku yi haƙuri, shekara
One of the campaign messages in the NDC, in as much as Bawumia lokacin da yake zuwa rounds yake campaign, ya faɗi ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku cewa shi a matsayinsa Bawumia bai goyi bayan Luwaɗi da madigo, wato LGBTQ, yau ko gobe bai goyi bayansa ko so ɗaya ba. Ya faɗi ba so ɗaya ba so biyu ba. Na tuna ya faɗi a ranar Idi daga Kumasi, ya faɗi inda yake zuwa round yana meet stakeholders da kuma sauransu duka, yana wannan magana. Amma dai NDC kuma dai sun saya kan wannan, su ma sun yi campaign sosai cewa sun gani cewa wai Ghanaians sun gani cewa Akufo-Addo bai ya sign ba, wato yana goyin baya ta haka a vote ma NDC, an so su zo su sign wannan bill din. To, in ka duba wani ziyara da Catholic bishops suka kai ma shi shugaban kasa John Dramani Mahama on January 14th, 2025, nga Mahama ya yi wani zance yake ce wai, "I think it should not be a private members bill but a government sponsored one. If we were teaching our values in schools, we wouldn't need to pass a bill to enforce our family values. And that is why I think more than even the family values bill, that is why I think more than even the family values bill is us agreeing on a curriculum that inculcates these values into our children as they are growing up, so that we don't need to legislate it." Maganan da ya faɗi kenan, ya DJ on da ya yi magana da safe da muka buɗe phone lines ma, da wasu one caller ma yake ce, ah, to yanzu aka gwada ma yara cikin school da sauransu, aka kawo wannan curriculum da sauransu, wai wayanda suke fight abin sosai sosai, ana magana ga wasu ba yaran school bane, ka gane ko? So ka gwada ma yaran school, to ina wayanda suke sama suke fight for harkan nan?
Hajj, kamar yadda ka sani, His Excellency John Dramani Mahama ya make shi very clear kaman he is against this practice. Kuma mu jam'iyyar mu, a lokacin da muke kamfe, mun ce in mun zo mun tabbatar da mun sign wannan bill na ya zama law. Gaskiya ne, na if parliament ya tashi, ni da kai duka mun san duk wani bilin da ba iya an assent ba, in dai parliament ne ya tashi, bilin kuma ya me ya mutu.
Shi da an sake.
Sai dai an sake shiryawa an komo da shi. Yasa John Dramani Mahama ya ce shi da ya suggest ma da ya zama government sponsored bill, domin in ka duba private member bill da ake ta issue, wayanda suka kai case nan court saboda sun gwada cewa kamar da ya zama private members bill nan, wai duk wani bill da ya zama private member bill, in dai ya kawo ma kasa cost, bai kamata a yadda da shi ba. Kasan cikin dokokin private member bill. Shi yasa John Dramani Mahama ya ce shi da ya suggest ma ya zama government sponsored bill, amma bai san ra'ayin da sponsors bill nan suke da shi ba, ko ba haka ba? Domin ainihin if parliament ya tashi, Nana Akufo-Addo bai ya sign ba, bilin nan ya zama waste, ya bata, sai dai a sake shiryawa. So in za su sake shiryawa su komo as private member bill ne, in za su duba su zauna da gwamnati ne ya zama government sponsored bill, a duba yadda za a yi government ya introduce wannan bill. Ji John Dramani Mahama wai bai san ra'ayin da sponsors bill nan suke da shi ba. Shi yasa it's early days yet a zo ana cewa kamar wai John Mahama ya dodge from LGBT bill da sauransu. Duba, ko gobe in bilin nan, in private members nan za su shigo da shi, in suka shigo da shi, John Dramani Mahama ya sign. Ko jibi in za a shigo da shi as government sponsored bill ne, John Dramani Mahama is willing and ready.
Amma aka kawo shi as private sponsored bill, shi bai kawo, bai sponsor.
Me yasa?
Bai sign ne.
Me yasa bai sa?
Ah, don na ji ka ce as government sponsored bill, shi yasa na tambaya.
Baka ji ba, wasu suna raise issues kamar duk wani bilin da zai kawo ma kasa cost bai kamata ya zama private member bill ba. Wayanda suka kai case nan court, akwai issue, wannan issue da wani ya raise cikin wannan, ko ba haka ba? Shi sa na ce in sun decide kamar sun komo da shi as private member bill, John Dramani Mahama is willing and eager to sign the bill. Ka gane ko? Kuma sign bill nan bai gwada kamar ba a koyar da yaranmu su san muhimmancin values mu school ba. Yanda ya shawara ya ce ai da in ma inda koyar da yaranmu ya yi ƙarfafa cikin school, da wataƙila ba mu bukatan bill. Bai ce kamar wai ba mu bukatan bilin na aje a koya ma yaranmu abun nan school ba, ko haka ya faɗi? Bai faɗi haka ba. So duk wani propaganda da wani hayaniya da mutane mu suke yi yana da ban mamaki. Shekara 4 za ku zauna opposition, less than 2 weeks kenan kun fara kara, kuna ta kuwa, kuna neman da abun da za ku dogara kai ku defend wani issue.
Honorable Abdullah.
John Dramani Mahama messaging is very clear, Hajj. In sun Sam George sun komo da shi as private members bill,
They have the right to do that, they can do it. In kuma sun decide kamar sun bari government ya shigo da shi as government sponsored bill, wannan kuma zaɓi ne nasu. Sai sa John Dramani Mahama ya yarda kamar bilin nan nasu ne, private members su su zo da shi. In kuma sun yarda shi shawaran shi, in an zo da shi ta government sponsored bill kuma ya taimaka. Amma dai abun da muke so mutane su fahimci shine bilin ga na family values da ake so a mai da shi law, NDC da John Dramani Mahama, wanda John Dramani Mahama ke shugabantar mu da shugabantar kasa baki ɗaya, ko gobe da safe aka ka bilin na ya sa, kuma bai laɓewa ƙarƙashin doka ko ya tura wasu, domin Nana Akufo-Addo tun da aka pass aka ce a kai bilin a bashi ya sa no, da wasu suka meeting ya cewa o kar ku damu, wa bilin na an da shi court, saboda shi ba abun da zan sa ba ne, shi case ya kare court. That means Nana Akufo-Addo Ah, wo an te da maganar nan court.
Ashe case na court ne, shi ce ka a gama Amma ba court.
Wo an te da maganar Court. A wai an te da maganar nan court, su bari tukunna. Ah, Hajj.
Wai magana dai
Wai an te da maganar court tun ba Tun ba te da maganar court ba, Nana Akufo-Addo ya bari Ghanaians muka san kamar an te da maganar nan court, domin me sun suka aika mutane su je su delay process nan.
mai court.
Sai sa mu ba mu da wani issue da case ga John Dramani Mahama, yanda ya alkawali ya ce ya sa ya assent wannan bilin nan, insha Allah an prepare bilin na ga komo da shi ya assent ya zama doka. Kuma muna son mutane su kwantar da hankalinsu. John Dramani Mahama bai wasa, bai wasa ya ce ma Ghanaians kamar ban assent wanga bill. Mu NDC, yanda muka yi kuwa da a ƙarƙashin shugabancin shi, muka yi kuwa against wanga bill, Nana Akufo-Addo ya kunni uwar shegu suka bar abu ya lalace ga haka no za mu yi kuwa in John Dramani Mahama ya yi wasa ya pull back, mun yi kuwa Ghanaians su gane kamar abun da za a yi na mu bai muna ba. So kar wani ya damu.
Ah, my boss.
No.
Ọbaya ne yana magana, still yana mai kaman suna opposition ne, but batun Kofi Boakye na yake batun na ya sunan shi, batun point of view na Kofi Boakye ya install ya sunan shi discipline cikin Ashanti Region. Muka je Sabon Zongo, Ashanti Region, akwai wani notorious guy da ake ce ma Tinka, wanda ke Kumasi duka sun san shi. Tinka wane ne friendin shi? Very notorious when it comes to issue of weed, cocaine. Who is his friend? Sannan ba mu zo batun LGBT, BTQ menene plus nga kaga rayuwar
Isa irin wani bai jin magana she bai koma ma na san shi dai yana da taurin kunne, amma dai bai komai ba, shikenan, tunda da ya zama dan uwanka she ka kama shi ka kai ka shi don
Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana neman ka gan halin mutum, duba wane ne abokin shi. In kana neman ka san halin mutum.
Ma ka san Kofi Boakye she shugaba ne ko?
Shugaba. Ai, Akwai, ina zuwa.
Shugaba ne na 'yan sanda.
Akwai shugaba, akwai Akwai, ina zuwa, akwai shugabanni wayanda yake shugabanni ne a riga, amma mutanen banza ne a ciki.
Akwai uwantaka. Ka san akwai alaƙa, sai kuma akwai shi dan uwa, akwai kuma kuna alaƙa.
Ba alaƙa me kana
To, abin da muke
Kaka ci kere kana da wani abu.
Ba wani abu daban.
Bari mu yi batun LGBTQ+ da ake fadiwa.
Zuwa.
Kaga mu yi ma junanmu gaskiya, ko ta wani fanni suka bi sun fiye. Tambaye ni me yasa na ce sun fiye.
No.
John Dramani Mahama, these are some of the propaganda da nake fadiwa an yi ma Ghanaians.
Yes, sir.
Muna garin ga wani irin pressure ni ba President Akufo-Addo ba. Abinda Akufo-Addo ya gan cikin bill eki bai ma ki a sign ba. Abinda Akufo-Addo ya gan cikin bill is the same thing yau John Dramani Mahama ya gan bill na kuma ya read bill na bill.
Amma ka san ba shi bill ba tukunna.
Ina zuwa.
Ya kamata a go cikin the due process.
Ah, bill, where is the bill now when we are talking?
Ya kamata abin ya go through the due process.
Due process na.
That's the a kawo mai an so ya Assent ba.
Muna cikin Ghana baby parliament ba. Baby parliament ba. In dai ina zuwa, ku bar mu ma juna mu.
That's an old parliament.
Let's be clear, whether old parliament, new parliament, let's be clear. Muna garin ga an ce muna kaman Akufo-Addo ya refuse ya assent.
No.
Where is the bill? Is the bill at the presidency?
Amma he refused.
No, ina zuwa.
Ko bai refuse?
Ina zuwa.
Don an bashi bai sa ba.
Ina zuwa. Where is the bill? Is the bill at the I just Ina zuwa.
No, I'm asking you. I'm asking you. Ya refuse ko bai refuse ba?
But to refuse, I'll come to that.
No,
Where is the bill? That's the first issue. Is the bill at the presidency or at the parliament? That's the question. Na bill na yanzu.
Na ce it was at the presidency.
Yanzu haka.
It was.
means
It was at the presidency.
If the bill was at the presidency, it means eight parliament sun pass wannan bill kenan.
Yeah, lokacin,
Bill in the eight parliament it pass duka at the presidency, yanzu ina kan table. The only thing, whether new government or old government, to do is to sign.
Ah, baka Ah, baka
Bill ya ku John, ina zuwa.
Ya
Ina zuwa.
Baka sani ba.
Ina zuwa.
Baka sani ba. Ya
Kuri, bari ma kana magana ka na shiru na duba kawai.
No, no.
Kaka interject.
No.
Saboda sanity of our viewers. Kake magana na shiru, ina da issue na.
So you are saying that tun da dai abin ya je parliament, bayan ya gama, that's the eighth parliament in nan, abin ya go through the parliament, aka kawo aka ba president at the presidency, she ya kiya bai sa hannu ba, da sabon gwamnati ya zo fa ya kamata ya je ɗago kawai ya sa hannu.
Ɗago ya sa hannu Saboda me yasa mutane na cewa kamar wai bill na ya expire ko mai masu wani word suke use, wai bill saboda eight parliament, eight parliament akwai bill da an pass bill nan amma ba sign ba.
Na'am.
2016 government in NDC suka bar, ya sunan shi, government suka wuce, akwai bill da yanzu president Then John Mahama bai sign ba.
Akufo-Addo.
President Akufo-Addo ya zo assent.
Example.
Ina zuwa na kawo ka. Shi ya assent to that bill. Tun da bill ya an ya sunan shi, an pass bill from the parliament and put question to MPs whether you like it, yan yeye sun yeye yan no. At the end of the day aka ce yan yeye sun yawa, so bill na an passing shi from parliament. The only thing for now bill ya zama into law shine president yemi ya assent. Aka ce president bai so ya sign kaza kaza kaza, mun ji. Okay, in kuma yanzu bill na ya expire ne, muka go back to article 106 clause 13 of the constitution. President mu issue nga is a matter of, ya sunan shi, issue of urgency, ko ba haka nan bane? Because LGBTQ cikin Ghana yau ga mu duka, whether religious, cultural, traditional, ba one society da yake accept wannan action nan. So it's an issue of urgency. Kuma article 106 clause 13 of the constitution ya ba president dama on this.
So did you communicate the same abin nan to viewers, like mutane lokacin gwamnatin NPP, kamar this is an emergency something, is an issue of urgency, da yake ba lokacin bata lokaci, ya kamata da ce Akufo-Addo ya sign?
The family values and what da John Dramani Mahama ya faɗi yau ganga lokacin da yake opposition, yake campaign, Sam George da su wane ne da ya meet clergies, ya gaya musu wannan maganan nan, ya emphasize ne ibar suka sani in shi ya zama president in Ghana ya sign. Bai ce musu wani batun family value ba, bai kawo wani excuse ba, straight forward ya gaya musu na sign. Kuma da yawa Ghanaians, musamman zangonninmu, da yawa sun believe in that way. John Mahama in ya zo ya sign. Kuma Sam George, jiya wani video Sam George ya zo viral. Sam George ina magana with vigor, in John Dramani Mahama ya zo, I'll push him to sign. Ba ce yi zan John Dramani Mahama ya zo, bill nan ya expire, shi dai an koma parliament, private, ya suna sponsor
Ya ce kamar ya push him to sign, I think, and he mentioned ya ba da timeline, ko ba haka ba, cikin wannan push him to sign in da?
Ya ba da timeline kamar wai
I think 100 ko 120 days.
By 100, It's true, because yanzu akan ganga government in John Dramani Mahama, if we will be fair, mun ce it's a premature government.
or 20.
It's a premature government.
Don bai samu 2 weeks ba.
Bai samu, it's a premature government.
Jiya aka yi suna.
Amma kagan expectation da Ghanaians muka duba after kowane election, 20 209 government in NDC, 2 weeks daidai daidai, then President Akufo-Addo, wannan lokaci shine opposition leader, mun yi one press conference daga Osu, the famous, ya sunan shi, quotation, Na ne ce if the country is broke, then fix it. Ya gaya ma Atta Mills 2 weeks. Ghana ya zama kamar norm ko culture, the moment an kare election, an declare winner, campaign, kamar we are in a campaign season kenan. Am the time da da zo a zama a have discussion yanda da ya ci gari ya ci gaba. No, we are campaigning. Kuma wannan precedent na NDC ya set muna wannan precedent, so whether abin nan ya expire, bai expire bo, John Mahama with family values or not, John Dramani Mahama ya assure Ghanaians he is going to sign it. Mr. President, sign it, that's all.
Dan tata. Time ya abin nan, so shekara wrap up.
Mun yi ƙoƙari o.
Da kuka saura 8 years.
Ba
8 years.
Wallahi mun yi ƙoƙari.
Irin demonstration da kuka yi, irin propaganda da kuka
Kokari me?
Mun zauna opposition 8 years.
So, What are you insinuating?
Ba mu Wallahi mun yi ƙoƙari.
Na me?
Domin iya mun contain irin wangan makirci da wulakanci da matsatsi da matsuwa da Nana Akufo-Addo ya sa gani ya sa mu ciki shekara 8.
So an kawo ku kujera.
Very quickly, just less than Two, yo, 9 days into office, NPP na kuwa wai John Mahama ya deceive Ghanaians, John Mahama ya yi kaza, John Mahama bai yi kaza ba, bai haba.
Ba haka ba.
Ku yi hankuri mana.
Ba mu yi.
4 years mandate da Ghanaians suka ba shi, 4 years.
Wai ba za a yi haƙuri, wai ba wani haƙuri.
Hajj.
Na.
Su yi abun da za su yi, mu ba su distract mu. Mun yi focus alkawalin da muka ma 'yan kasa.
So kana ce magana da honorable ke yi na duka dai don su distract the government.
Distract ni shi da kanshi ya sani. Baka ji ƙarshen maganar shi ba? Wanda za su yi fair da sun ce government munga is Is premature, ya kamata su duba.
Is premature.
Amma inda za su yi fair, so ba su wannan fair.
Ban ce inda za mu yi fair ba.
Ka gane, ba su wannan fair. So mu kuma mun yi ready for wannan abun domin mun san abun da suke face.
A wai dai za a yi magana haka, amma in ya zo issue governance da expectation mutane.
Ba damuwa, shi na ce ma mun yi ready.
Gaya mai abin da na faɗi kenan, kaka
Mun yi ready, mun yi ready mu ma Ghanaians aiki. So far, His Excellency John Dramani Mahama is on the right path.
Thank you. Mun gode, lokacin mu ya kai.
Gwamnatin shi is less than 10 days. Yau da muke magana yau, gwamnatin shi na da 9 days, amma so far ya appoint 10 regional ministers, ya appoint Minister of Finance, ya appoint Minister of Interior, ya appoint Minister of Energy, duka an vetting su. That tells you kama he is ready to go. Kuma insha Allah, before the end of this week, sauran ministerial appointees nan, in Allah ya da an putting shi out. Kuma alkawalin da muka ma Ghanaians first 120 days, abubuwan da muka ma Ghanaians alkawali, insha Allah duka mu manifesting.
Na gode.
Sai sa ku yi hankuri, ku ya criticize, ku criticize.
Honorable,
Ina
Muna invite ku zama ku zama citizens, ka ku zama spectators.
gode, ina gode
Muna muna da wannan.
Okay, mun ji. Ina gode ma viewers mu da kuma shi host mu na program yau.
Na'am.
Baba yaya na yi magana kamar sun yi ƙoƙari 8 years da irin masuwan da suka shiga da irin kuncin da Ghana ya shiga, amma in dai mu yi makan mu fair, mu ajiye batun politics, Ghana bai taba shiga cikin masuwa da kunci kamar 2012 to 2016 ba. Government da ya zo ya ba yaran talakoki suka je free education free, aka ce wai government na is a failed government. Government da ya zo ya sustain, ya sustain Ya kuri kana ma ya kuri, bari magana, bari magana, bari magana.
Ah, December. 7 December ya gwada, 7 December 2024. Shi ya gwada ma Ghanaians.
Na ji ke da bari magana. Government da ya sustain ya kuma supply muna uninterrupted electricity. Aka ce ina aka ce
But they said this. They fixed it in 20 Like, it's there, the facts are there. You understand? The facts
is a failed government.
Gwamnatin da ya fita power ya bar Ya bar ma
Ina zuwa. It's a failed government. So what are you expecting?
Only 5 hours power supply.
Yanzu me kake expect?
Ya ce mutane.
Yanzu me kake expect mu yi? An bar ko da one hour power ne. Ya aka yi wannan outgone Ya aka yi outgone wannan outgone Ya aka yi wannan
An bar ma na 6 months. An bar ma na 6 months. An bar ma na 6
So, wannan
outgone
Saboda ya yi 5 hours.
ce,
One five hours.
Alhassan Sisi daga Central.
Saboda
John Jinapor ya zo ya gwada muku John Jinapor ya zo ya gwada.
Good morning to gentlemen, gentlemen. Well, good morning to everyone. Anyone who is against ORAL is against the process and development of Ghana. And those people who are complaining about legal unconstitutional PP backing are not even giving us any constitutional articles. Okay. Wannan ya ce kama with free SHS, was there any legal backing for it? If you are not a thief and they are, well, I'm not getting that. Mr. Kwanda daga Ansawum shi ma ya ce, why is it that the NPP is in a state trepidation because of this harmless ORAL team? What are they hiding? In fact, the ORAL is giving the NPP sleepless nights. The ORAL team is only gathering facts and will later hand them over to investigative prosecutorial bodies. Ghana will work again under the able leadership of the experienced, tried and tested John Dramani Mahama. With my regards to Honorable Samuel Okudzeto Ablakwa and Chairman Ofosu Ampofo, I want to say really this is law-abiding criticism. Stop before he put you on. Yes, yana so mu gane cewa Muslim mutum ya zama duk maganan da ya faɗi, wannan maganan su ne, opinions su ne, and then they should be ready at any point in time to defend that one. Wannan yana nan mun fahimta ko. Good morning, Amir. I'm not sure my good brother from the NPP heard what President Mahama told the eminent people who visited him. Amir, tell him to come for the full script of what President Mahama told the eminent people during the visit. Amir, it is not an NDC member who is championing the issue of LGBTQ. And why has Akufo-Addo refused to sign the bill before leaving power? Amir, President Mahama has never said he would not sign the bill, but said the rights must be done first. Ban da shi kaman wanga kuma ya ce kaman bai sign sam sam sam. Akufo-Addo kuma bai ce kaman bai sign sam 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 sam.
Be done.
Masu kallo, inda muka saya da wato the political discussion nan kenan. Lastly, zan mika, zan gaida wato Honorable Alhaji ko kuwa Honorable Ambassador Alhaji Abdulsalam Amadu, the CEO of Afro Arab Group of Companies. Ambassador, ina gaida kai, Allah ya kiyaye ka duk inda kake da safin ga. Masu kallo, ku biyo mu for the sports segment din kuma, insha Allah.
Ya salam.